Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Da Wata a Ƙasa. Na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda ni Maman Hanif zan riƙa karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan wannan littafi za ku ji salonsa ya canja, domin marubuciyar ta yi iya matuƙar ƙoƙarinta wajen faɗakar da mu yanayin wasu ma'aurata a wannan zamanin, halayyar da suke yi. Da fatan za mu ilimantu da faɗakarwar da ke cikin littafin nan, mu watsar kuma da abin da yake ba daidai ba. Allah ya ba mu wucewa lafiya a wannan duniya kuma ƙara mana imani, ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Amin summa amin. Gaje, ke Gaje, kina ina ne wai ko baki san na shigo gidan ba ne? Matar da aka kira da wannan suna ta fito daga garken awakai da wani ƙaton buhu a hannunta. Tana faɗin, mai gida, wannan kiran fa, Allah ya sa dai lafiya. Na ji ko sallama ba kai ba kana ta ƙwala min kira. Ya shiga karkaɗe guntuwar tabarmar da ke gurin ya shimfiɗa ya zauna haɗi da cire wata hula mai kunnuwa daga sama. Ya sa hannu ya sharce gumin da ke saman goshinsa. Ya ce, ke dai zo ki zauna ki ji labari mai daɗi. Gaje ta ajiye buhun hannunta tana washe haƙora. Ta ce, da alama da yau kasuwa ta yi kyau ko kuma ka samu garaɓasa. Wani ya kawo tallan shanu a arha. Ya ce, duk babu ko ɗaya, ina Asiya take? Ta ce, yanzu yanzu ta tafi rafi ɗebo min ruwa. Ya washe bakinsa yana kallon ta ya ce, ashe yarinyar nan Asiya ƙashin arziki ne da ita? Yanzu nan mai gari ya kira ni ya faɗa mini cewa yana nema wa babban yaronsa Ismail auren Asiya saboda ya ga kafkarin nan babu mai nutsuwarta da hankalinta. Ai a take na amince na ce na bashi. Ya ƙarasa magana yana dariya haɗi da gyara zaman shi. Wani irin shan kunu ta ɓata fuska sosai. Ta ce, shi yanzu Ismail ɗin ne yake cewa Asiya duk ta fi matan garin nan nutsuwa da kamun kai? Me ya gani a jikinta da har zai yi sha'awar aurenta? Duk matan da ke garin nan ya rasa wacce zai ce yana so sai wannan shashashar mahaukaciya? Kai kuma ka shigo kana wani murna da dariya ko? Mai saniya jikin shi yayi sanyi da jin abin da matar tashi take faɗa. Ya ce, yanzu Gaje kina so ki ce min Asiya bata kai matsayin da Ismail ɗan mai gari zai aure ta ba? Me ya aibin yarinyar? Ko dan ba ke kika haife ta ba ne yasa kike wannan maganar? Gaje ta fashe da kuka tana fyace hanci, ta ce, da kyau. Ai gwara ka yi min gorin rashin haihuwa. Wato kai har kana da bakin magana, ka manta irin hidimar da ne da Asiya ko? Uwarta tana haifarta ta mutu ta bar ni da wahala. Ni ce kashinta, ni ce fitsarinta har ta girma. Amma saboda tsabar butulci irin naka zaka goranta min. Mai saniya jikinsa ya sanyi ya ce, Gaje, duk abin nan fa ba na tashin hankali ba ne. Ni a gani na wannan abin na farin ciki ne da murna. Yanzu idan Asiya ta auri Ismail ɗan gidan mai gari, ai mun zama abin kwatance a gari. Wallahi na san mai gari sai ya bani rawani. Sannan ko ke za a dinga girmama ki idan kika shiga cikin 'yan uwanki mata. Gaje ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta a tukule ta ce, wannan al'amarin fa ba zai yiwu ba malam. Domin ni na san Asiya ba cikakkiyar mace ba ce. Ko ka manta lalurar da ta yi a lokacin da take yarinya ƙarama? Tare da kai muka dinga sintirin zuwa gurin mai magani. Daga ƙarshe aka samu maganin da ya magance mata ƙurajen gabanta. To tun daga sannan gabanta ya buɗe. Sanyi ne da ita sosai. Dan yanzu haka idan ya tashi, haka zaka ga tana ta susa kamar za ta yage gabanta. Mai saniya ya ce, Gaje, yanzu ya za a yi kenan? Na ɗaukanta da al'amarin nan wallahi ina so Asiya ta auri Ismail ɗan gidan mai gari. Gaje ta ce, ai kuwa aure ba zai yi ba. Dan ka san ranar da Ismail ya tabbatar da cewa Asiya ba budurwa ba ce, to a ranar zai sake ta. Ismail bai cancanci ya auri mace irin Asiya ba. Haka nan Asiya ba ta cancanci ta auri namiji saurayi kuma santalele kamar Ismail ba. Mai saniya goge hancinsa ya ce, Gaje, kaina duk ya ɗaure wallahi. Ban san me zan ce da mai gari ba, gashi na yi mishi alƙawarin bawa ɗansa Asiya. Gaje ta gyara zamanta tana kallon ta ce, ka ga mai saniya, babu maganar rufa-rufa a harkar aure. Kawai ka fito fili ka sanar masa abin da ke faruwa. Idan Ismail ya ga zai iya auren Asiya haka, babu budurci, to sai ya ba da sadaki. Idan ya ga ba zai iya ba, to A faɗa mishi kafin a bada kyautarta ga wani wanda ya ga zai iya aurenta da sunan bazawara. Sai ya bada sadaki ko 5,000 ko 3,000, ka ɗaura mata aure ta huta. Mai saniya jikin shi duk yayi sanyi. Ya ce wallahi Gaje duk na ɗauka yarinyar nan ta samu lafiya. Ashe da sauran ciwo. Gaje ta taɓe baki ta ce malam ni nake ganin ikon Allah. Asiya fa kullum hannunta na cikin zaninta tana susa babu dare babu rana. Musamman idan ta kwanta bacci da daddare. Gani nake yi ma anya kuwa cutar sanyi ce kaɗai da ita ko dai aure take so ne. Ita dai ta sani, ni dai shawara nake baka ka bada ita sadaka, kuma duk wanda zaka ba to ka shaida masa cewar ba ta da lafiya kuma ba budurwa ba ce. Mai saniya ya ce Gaje maganar ki abar dubawa ce. Kada fa yarinyar nan ta janyo min abun kunya a gari. A ce kullum yarinya hannunta a cikin zani. Gaje na ƙoƙarin yin magana ta shigo gidan kanta ɗauke da tulu madaidaici. Ta ci uwar ɗamara. Zaninta ya ɗangale sama, ƙorinta duk a waje. Can inda randunan su na ruwa suke ta nufa ta juye a hankali ta ajiye tulun. Ta ɗan sassauta ɗamararta ta tusa hannunta cikin zaninta. Nan ta hau susa tana lumshe idonta. Gaje ta zunguri mai saniya tana nuna mishi ita. Mai saniya ya yi zumbur ya miƙe hankali a tashe ya nufe ta. Hannunsa riƙe da zabgegiyar bulalar da yake kora shanunsa. Ya lafta mata ita a gadon bayanta. Shegiya, me yake so sa a cikin wandon? Abin da ya faɗa kenan yana sake lafta mata bulalar a jikinta. Kuka take yi tana ba shi haƙuri ta zube gwiwowinta a ƙasa. Ya ce don ubanki ba za ki faɗa min abin da kike yi ba? Tana kuka ta ce wallahi baffa babu komai, ka yi haƙuri ba sosa nake ba. Gaji ta taso daga inda take ta kwaɗa mata mari ta ce maƙaryaciya, gashi na har yanzu hannunki guda a cikin zaninki. Da sauri Asiya ta zaro hannunta daga cikin zaninta tana kuka tana faɗin wallahi ba susa nake ba baffa ka yi haƙuri. Mai saniya ya jefar da bulala hannunsa yana kallon Gaje. Ya ce yanzu na ga zahiri, na ga zahiri Gaje. To wannan yarinyar ba zan bari ta wulaƙanta ni ba. Yanzu yanzu zan nufi fada domin na shaida mai gari abin da ke faruwa. Aure zan yi mata na huta. Gaje ta ce yanzu kai magana malam. Maza tashi ka je ka faɗa wa mai gari abin da yake faruwa. Mai sani ya ɗauki hularsa ya kwafa ya zura wani takalmi sau ciki irin na roba. Kwatab kwatab sai ka ce kuturu ya fita daga gidan ransa a ɓace. Asiya ta durƙushe bakin randunan ruwan tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Tana takure jikinta duk ya jiƙe da ruwa ta ji saukar dundu a gadon bayanta. Gantsarewa ta yi da sauri ta miƙe tsaye tana zazzara ido. Hawaye na kwaranya daga idanuwanta. Gaje ta watsa mata daƙwa-daƙwan idanuwanta kamar gurjiya. Cikin tsawa ta ce ɗauki tulu maza ki ci gaba da ɗebo min ruwa. Shegiya munafuka mai halin uwarta. Tun kina ƙanƙanuwarki da ke kin iya zura hannu a cikin zani. Haka uwarki take jarababbiya ce. Allah dai ya raba ni da bala'i. Ta ƙarasa maganar tana kai mata rankwashi a kanta. Asiya ta ɗauki tulu da sauri ta kama hanya za ta fita daga gidan. Gaje ta ce saura kuma ki je ki daɗe a rijiya irin jiya. Wallahi kika daɗe to ki nemi inda za ki ci abinci yau. Da sauri ta fita daga gidan tana kuka haɗe da gyara ɗaurin ɗamararta da ya sakwarkwace. Da sauri take tafiya tana sake gyaran tulun da ke kafaɗarta. Takalminta guda ya tsinke ta ajiye tulun a hankali tana neman leda ta ɗaure takalmin. Nan ta soma jin alamun tafiya a bayanta. Dan juyawa ta ta hango Ismail na ƙoƙarin zuwa inda take. Da sauri ta dago ta ɗauki tulunta ta ci gaba da jan takalmin da ke ƙafarta ba tare da ta ɗaure ba. Ismail ya shiga kwala mata kira. Asiya tsaya mana. Ya kike sauri ne? Ki tsaya akwai muhimmiyar maganar da za mu yi da ke. Kin tsayawa ta ta ci gaba da saurinta har sai da ya cin mata. Ya sha gabanta yana kallon ta tare da faɗin haba Asiya. Ya ina magana kuma kina ji na kike tafiya? Ko dan kin ga na damu da ke ne? Sun koyar da kanta ta kasa tana goge fuskarta ta ce ina yini? Ya ce lafiya Asiya, ya gidan kwana biyu. Shiru ta yi mishi dan dama can ita ba mai magana ba ce. Ya ce ɗazu mahaifinki da mahaifina sun tattauna kan maganar aurenmu da ke. Mahaifinki ya shaida wa mahaifina cewar ya mallaka min ki. Sadaki zan turo yanzu sai kuma kayan lefe a ɗaura aure. Shiru ta mishi kanta a ƙasa. Ya ce Asiya kina farin ciki ko? Ta ɗauko kanta tana kallon shi duk da cewa yarinya ce kuma bata san me ya so ba. Sannan kuma tana cikin ƙauye. Sam Ismail bai yi mata ba. Ba ta jin sansa kuma ko kaɗan ba ta jin tsanarsa.
Amma ba ta da zaɓi sai abin da mahaifinta ya ce. Idan Ismail ɗin ya zaɓa mata a matsayin miji, dole ta zauna da shi. Ya ce to tunda ba za ki yi min magana ba, mu je na raka ki ɗiban ruwan. Jera suka yi suna tafiya a tare, Ismail sai hira yake mata. Ta yi shiru tana sauraron sa domin ba ta da abin da za ta ce. Cikin wata irin shiga ta ƙananan kaya masu masifar kyau ya sauko daga sama. Step bibbi yake haɗawa har ya sauko ƙasan makeken falon da ya ji kayan alatu da komai na jin daɗin rayuwa. Wata mace ce na gani kan kujera mai cin mutum ɗaya tana zaune cikin kwalliya da remote na TV a hannunta. Tana waiwayowa na gane mahaifiyarsa ce saboda tsananin yadda suke kama da shi. Kai tsaye inda take ya nufa. Cikin wata irin tafiya irin ta nigogi yana ɗan kallonta. Tsadaddan agogon hannun da ke hannunsa ya kalla. Ɗan bata fuskar ta yi tana kallon shi har ya ƙaraso inda take zaune ya ɗan rusuna kafin ya zauna kan kujerar. Ya ce, "Momi, barka da safiya." "Barka dai, wato dama kana nan baka fita ba daga gidan nan. Hafiz, wai me yasa kake haka ne?" Ya ɗan shafa kanshi cikin yanayi na damuwa ya ce, "Wai shin momi, dole ne sai na je ɗaurin auren ne? Da ni ko babu za a yi ɗaurin auren nan, ni wallahi na tsani wannan halin na dad. Dole sai ya ce sai na shiga cikin mutane, wanda hakan ni ba ra'ayi nake yi ba. Ba na son hayaniya da damuwar jama'a. Shi kuma dad ya kasa fahimta." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ce, "Hafiz, kullum ana nuna maka abin da ya dace kana kauce hanya. Idan yau mu ne to ba mu ne gobe ba. Mahaifinka na ɗora ka kan dukkanin harkokinsa ne saboda kasantuwarka babban ɗan shi. Sannan kuma idan baka so halartar ɗaurin aure da wajen jana'iza ba sai yaushe? Kada fa ka manta yanzu kana matakin shekaru 27 a duniya. Hafiz, ka girma, yanzu dan Allah duka ajiye wannan shashancin da kake yi ka fuskanci abin da ke gabanka. Duniyar nan ba ta da tabbas." Ya ce, "Momi, shekaru 27 kawai shine yake cewa na girma? Momi, ina girman yake a jikina don Allah?" Ya faɗa yana nuna mata jikin nashi. Murmushin takaici ta yi ta ce, "Ai dama kai ba za ka ga girman ka ba sai dai a gane maka. Yanzu dan Allah me amfanin irin wannan shigar da ke jikinka? Ka bi ka sanya wando duk ya matse ka da wata matsatsiyar riga kamar za ta yage. Dubi askin da ke kanka Hafiz," ta faɗa tana nuna shi da hannunta. Murmushin takaici ya rasa yaushe momi za ta gane abin da duniya ke ciki. Yanzu me ya aibu kan abin da yake yi? Shi a ganin shi ba komai ba ne tunda yana sallah, yana salati da azumi. Duk wani abu da zai yi a duniya zai yi ne domin jin daɗin rayuwarsa. Dressing ko yawancin wasu abubuwa ai duk ba wani abu ba ne a ganin shi, haka ra'ayinsa yake. Ƙananun kaya bai ga abun aibu a kansu ba, amma iyayensa kullum cikin faɗa suke, ya rasa yanda zai yi da su. Miƙewa yake ƙoƙarin yana ɓata rai. Ta ce, "Ai dama duk ranar da aka faɗa maka gaskiya za ka yi ni kana jin haushin mutane. To na daina damuwa da fushinka Hafiz, abin da kake yi ya soma isata." "Wai dan Allah momi, me nake yi ne? Haba momi, kada ki saka min ciwo mana. Kullum sai ku ce ga abin da ne ni kuma ban gan shi ba. Momi, ina muku ladabi da biyayya, me kuma zan yi muku? Haba momi, ni wallahi ba na son haka wallahi." Yana tafiya yake wannan magana haɗe da watsa hannayensa alamun ɓacin rai. Ta bi shi da wani irin kallo har ya buɗe ƙofa ya fita daga falon. Girgiza kanta ta yi ta maida hankalinta kan TV tana nema wa ɗan nata shiriya gurin Ubangiji. Yana fita ya nufi wajen fakin, wata dunƙuleliyar mota ya shiga. Tun kafin ya ƙaraso bakin gate ɗin mai gadi ya buɗe mishi, ya figi motar a guje ya fice daga gidan. Sai da ya hau kan kwalta sosai ya ciro ƙatuwar wayar shi mai kyau da tsada. Gami da tsaruwa ya soma kiran wata namba. Yana ɗaga wayar ya ce, "Ya ne, kana ina? Gani na fito yanzu. Na ɗan yi bacci ne wallahi." Ishaq ya ce, "Ina gidan Huzaifa, ka same mu a can." Ya ce, "Okay, ga ni nan zuwa." Kai tsaye titin Yahaya Gusau ya nufa inda gidan abokin nasa yake mai suna Huzaifa. Suna zaune ne a falon gidan Huzaifa da Ishaq suna hira. Fadila matar Huzaifa ta ci kwalliya da wasu masifaffun ƙananan kaya da suka yi bala'in fito mata da siffar jikinta. Babu ruwanta sai zirga-zirgar ta take tsakanin falo da kicin tana aikace-aikacenta. Hafiz na isa gidan Huzaifa kai tsaye da ya fakin motar shi cikin gidan ya nufa ba tare da neman iso ba. Ya shiga da sallama a bakinsa, Fadila da ke ƙoƙarin fitowa daga kicin da flask a hannunta ta amsa masa tana watsa mishi wani irin kallo. Shi ma idanuwansa ya sa cikin nata yana wani kankance su. Ya ce, "Madam, ya gida?"
Murmushi ta yaɗa da ɗan taɓe bakinta ta wuce shi tana faɗin, gida na nan lafiya. Wani mayataccen kallo ya bi ta da shi. Yanda ya ga ta yi kyau cikin ƙananuwan kayan sai dai ya ji shi wani iri. Cikin kasala ya ƙarasa cikin falon ya zube kan kujera yana dafa goshinsa. Huzaifa ya ce, "Guy, na fahimci abin da ya sanyar maka da jiki daga shigowar ka fa." Hannu ya bayi suka tafa yana mutsuka goshinsa haɗi da ɗan ƙanƙance idanuwansa. Ya ce, "Huzaifa, Fadila ta yi wallahi." Ishaq ya kwashe da dariya ya ce, "Hafiz, baka da dama. Wallahi kullum kai kenan cikin kalle mana mataye. Kai ka ƙi auren ko meye dalili oho?" Huzaifa ya saki dariya yana kallon Hafiz ɗin cikin kulawa ya ce, "Guy, kai kawai duk abin da kake so. Mu muka baka dama, matayenmu naka ne. Mun yarda da kanmu, mun amince da junanmu, abotarmu ta taimakon juna ce. Yanda muke kwasar ganima kai ma kana da iko da ka zo ka kwasa gurin duk wacce kake da sha'awa." To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.